Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 8. Yaya zaki ne ya siyo miki wannan daɗin da safiyar fari? Take away ne guda biyu na chips da kwai, sai na sandwich ɗin hanta da ta ji cabbage. Cikin farin ciki Zainab ɗin ta ɗauki ɗaya ta kai baki tana cewa, shi kenan wallahi Nadiya, cikin wata ɗaya zaki canza ki baje abunki, hankalin baba ya sake tashi. Girgiza kai kawai Nadiyar ta yi don ita ma ta yi mamakin wannan cimar. Tsawon rayuwarta bata taɓa cin daɗi irin wannan ba. Har gwara kaza iya Talatu wani lokacin idan ta so cin daɗi, takan yanka cikin kajinta ta soya su ci. Cikin gida suka koma da abincin, a can suka ci tare da iya Talatu da ke faman zuba santin daɗin hantar. Lemun exotic ɗin da ke ciki ma da yake babba ne, shi ya ƙarasa cika cikinsu. Suna cikin hakan Dattiya ya shigo ya ware ido ganin abin da ke gabansu. Butar da ke gabansa ya yi shuri da ita zai wuce. Iya Talatu ta kalli Zainab ta ce, "Kin ga, ɗauke min buta ta, ba ita ta karzo min ba." Nadiya kuwa ganin irin kallon da yake watso mata, ya sa ta miƙe ta wanke hannu ta hau aikin gidan. Da yake tana son gamawa don ta je ta gyaro ɗakinsa, shi yasa take aikin da sauri. Har ta gama ta nufi ɗakin ta fara gyare katifar tsaf, ta goge komai ta yi shara tare da fesa turaren ɗakin da ta gani a jiye, ta koma cikin gida don wanke kayanta. Sai azahar ta gama wankin, don har da na iya Talatu dama ita ke mata wankin kayanta. Tana gamawa ta yi wanka ta sanya doguwar rigar atamfa cikin kayan da Jeje ya yi mata na biki wancan lokacin. Ta fesa spray kawai ta yi sallah ta kwanta a gurin. Saboda can cikin gidan tsit yake, Zainab bata nan. Baba kuwa an tafi sana'ar. Iya Talatu ma ta fita, dama haka rayuwar gidan take. So da dama ita kaɗai ce ke yi ni gidan. Tana kwancen ta ji buga ƙofa, ta miƙe da sauri don ta san ƙila shi ne ya dawo. Jin an kuma bugawa ya sa ta taso ta buɗe, ta ga Nanu ne yanzu ma. Wata ledar ya kuma miƙa mata tare da babban ledar ruwan fiye wata, ya wuce don sauri yake yi daga gani. Karɓa ta yi ta dawo cikin ɗakin ta zauna bayan ta jinginar da ledar ruwa. Ta daɗe zaune kafin ta buɗe ledar, wani take away ɗin ne. Ta buɗe ta ga shinkafa ce soyayya da cabbage, sai nama daga gefe, sai spoon ɗin roba. Plate ɗin ɗakin ta ɗauko ta zuba abincin kaɗan a ciki ta rufe sauran ta fara ci. Saboda sam ba ta da wani cin abinci, sakamakon hanjinta yunwa ta gama naɗe mata su tuntuni, don ba koyaushe ake abinci a gidan ba. Tana gamawa ta fita da filet ɗin, ta wanke ta dawo da shi ta je ta kwaso shanyar kayanta, tare da yin alwalar la'asar da aka yi tana cin abinci. Sai da ta yi sallah ta gama kafin ta fara naɗe kayanta, ta saka cikin jaka ta sake share ɗakin, ta yi cikin gida saboda lokacin iya ta dawo. Siyayyar kayan haɗin su tsumi da garinta ne na mata, nan suka hau aikinsu. Iya na kallonta tana mamakin wai a kwana ɗaya da yini ɗaya har ta fara ganin kamar Nadiyar ta ɗan canza, saboda wani nutsuwa da ta ga kamar ta sake shigarta. Ita sai yanzu ne ma take mata kama da amaren. Suna cikin aiki maraice sosai, sai gashi ya shigo cikin gidan. Da alama ya ɗan jima da dawowa bata sani ba. Towel da basket ɗin wankansa da ta gani a hannunsa, ya sa ta san wanka zai yi, da yake ta saba da wannan tun da can, sai bata ji komai ba. Ta miƙe ta ɗauki bokiti ta ɗebi ruwa ta kai masa har cikin bayin. Tana fitowa zai shigo ta raɓe har ya shigo, sai ta yi saurin ficewa. Dawowa ta yi suka ci gaba da aikinsu, tana ƙara sauri saboda magariba da aka kusa kira. Sai bayan an ma fito sallar magariba suka gama bayan ta sake kakkamta tsakar gidan. Ta wuce ta yi wanka tare da alwala, ta saka wata doguwar rigar plain yadi marar nauyi, ta fesa spray ta tayar da sallah. Tana cikin sallar ya shigo ɗauke da ƙatuwar ledar kayan tea da bread, sai wata ledar take away ɗin na Indomie da soyayyen kwai sai yogurt. Ajiyewa ya yi tare da zama bakin katifa yana waya kamar cikin izza. Tana gamawa ta lankwashe kafafunta tare da yin ƙasa da kai, tana kallon yatsun kafarta, tana ƙoƙarin ɗan rage rawar da jikinta ke yi. Ba tare da ya kashe wayar ba ya ce, "Ke, zuba min abinci a plate ɗin can." Tashi ta yi a natse ta ɗauko plate ɗin da spoon ta dawo gabansa. Hannunta na ɗan rawa ta buɗe take away ɗaya, ta zuba masa indomin tare da ajiye masa a gabansa. Saukowa yana ci gaba da wayar, ya fara cin abincin hankalinsa kwance kamar wani sarki. Sauran wadda bata zuba masa ba, ta zauna ta fara ci a hankali ita ma, ba tare da ta buɗe wani take away ɗin ba. Saboda koda ta buɗe ba za ta iya cinyewa ba. Har ya gama, waya yake yi akan wata motar dukko da aka kama da yaransa a ciki. Tana gamawa ta ɗauki plate ɗin da take away ɗin ta fice da su. Ɗakin iya Talatu ta nufa, saboda tana jiyo muryoyinsu a can don akwai nepa. Take away ɗin indomin da bata fasa ba, ta miƙa wa Zainab ta fito tare da wanke plate ɗin ta koma. Ajiyewa ta yi tare da sake tattare gurin ta ɗauke ledar kayan tea ɗin, ta ajiye gefen da ta ga ana jere kayan tea.
Zaman shiru ta yi har aka yi kiran isha'i ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali cike da tausayin kanta da irin rayuwar da za ta yi ta kaɗaici sabo. Tana yin sallar isha'i ta yi kwanciyarta a gurin, bata wani jima ba bacci ya ɗauke ta. Ko da ya shigo ƙarfe 10 ta kusa, ko inda take bai kalla ba ya tuɓe ya kwanta. Dan dama shi baya kwanciya da riga, damunsa take yi. Da asuba da ya tashi yana miƙewa ya ji mutum a gabansa. Da sauri ita ma ta yi saurin tashi zaune, har tana buge kafarsa da yake bai tsaya daidai ba, sai ya faɗo kanta gabaki ɗaya. Wani irin zaburowa ta yi, hakan ya sa ƙirjinta ya haɗu sosai da nasa, wanda ya sa numfashinsa tsayawa na wucin gadi. Ya yi jarumtar miƙewa da sauri yana ƙoƙarin tamke fuskarsa. Cikin duhun ya kunna wutar ɗakin, saboda har asuba akwai nepa. Haske na gauraye ɗakin, ta fara gyara rigarta da sauri tana saka hijabinta. Fuska a tamke ya fice ba tare da ko sake kallonta ba. Yau ma ras ya tarar da kawun a tsakar gida, riƙe da buta ya ma kasa alwalar. Ta gabansa ya shige bayin, saboda ƙara manna masa hauka. Tun daga cikin bayin ya yo alwala, don ma kawun ya ɗauka wanka ya yo. Yana fitowa ya wuce bai ce masa ƙala ba. Ita ma fitowa ta yi ta yi alwala, lokacin kawu ya fice masallaci shi ma. Ko da ta idar da sallah, kwantawa ta yi a gurin tana karatun Alƙur'ani cikin ranta, a haka bacci ya sake ɗauke ta. Shi ma yana dawowa komawa ya yi ya kwanta, saboda yana buƙatar hutu yau. Sosai suka yi bacci har sai da 10 ta gota, ita ta fara farkawa ta yi saurin miƙewa saboda buga ɗaki da aka yi. Gyara hijab ɗinta ta yi ta nufi ƙofar za ta buɗe. Kamar daga sama cikin muryarsa da ta ƙara girma saboda bacci ta ji ya ce, "Idan kika buɗe ƙofar nan sai na karya hannuwanki." Juyowa ta yi da sauri saboda a tunaninta bacci yake yi. Still idanuwansa a rufe suke, ta yi baya a hankali ta dawo sai dai bata zauna ba. Tashi yayi ya sauko ya nufi ƙofar ya buɗe. Nanu ne ya gaida sa cike da basa girma, ya miƙa masa ɗan madaidaicin flask na ruwan zafi, yana cewa, "Sarki, yau Ɗantani ya zuba wa ruwan shayinsa suga kafin a amso, amma an masa afuwa saboda mantawa yayi. Shi ne fa sai da aka kira ya dafa maka wannan mara sugan." Karɓa ya yi tare da buɗe baki ya ce, "Ka ɗebi yara ku je ku tarbi motocin Alai Dikko da za su shigo ta dajin bayan gari. Kar ku bari jami'ai su san da shigowar motocin, yau ina hutu. Ka faɗa wa waɗanda za a bari ba na son hayaniya. Kuma akwai wani ɗan kasuwa da ke Barrach shago na 6, jiya da ya sakar wasu kawu kare daga sun je gurinsa. Kafin ku wuce ku je ku yi wa arzikinsa kariyar da gyaranta sai Allah." Kawu da ya kawo ya ji abin da ya faɗa, ko kallonsa bai yi ba ya wuce ciki yana cewa, "Shi wannan duk ƙarfinsa bai ishe sa ba sai ya haɗa da na rashin shan suga don kawai ya kashe min ya. Na yi magana ya ce zai yi magani na. Shi kuma alhajin Kwatano yau zai san ya taɓo dangin zaki. In dai zaki ne hasarar da zai goga masa sai ya gwammace bai zo rani Najeriya ba. Don dama tun yana yaro ba a taɓa 'yan gidan. Shi kaɗai ya fi so ya yi ta cin uwarsu, ba su da maceci sai Allah." Ko da ya shigo, ajiye flax ɗin ya fice, ya yi burosh ya dawo ya ɗauki kayan wankansa ya fice. Ita ta je ta kai masa ruwan wanka ta dawo ta fara gyaran ɗakin. Fiyas ta gyara ko'ina, ta gyara shimfiɗarsa ta yi shara. Yana shigowa ta fita ta je ta hau gyaran tsakar gidan. Ta dawo ta tarar da ya sha ti har ya koma ya kwanta. Sauran wanda ya bari ta sha ta tattare gurin, ta fito don taya Zainab wankin da ta ga ta fitar tana yi. Sai Azara suka gama ta yi wanka a ɗakin Zainab ta shirya. Zainab har da shafa mata jambaki. Da ƙyar ta iya zuwa ta ɗauki kayan sawa ta dawo cikin ɗakin Zainab ta shirya. Ta koma can ta yi sallah lokacin ya fita sallar azahar masallaci. Da abincin rana ya shigo mata, wannan karon sakwara ce da miya. A nan ta zauna ta ci saboda baya son dogon iya yi. Shi yasa take ta taka tsantsan kar ta yi laifi ya karya ta, kamar yadda yake faɗa. Da daddare ma yau inda mai suka ci suka kwanta, amma sai da ta daɗe gurin Zainab ta rage dare kafin ta shigo ta kwanta. A hankali lokacin ya fara ja, yanzu kusan satinta cikin na uku da tarewa ɗakin. Tuni har ta saba da rayuwar shirun da suke yi, sai kuma hakan ya sa fargabarta ta ragu sosai, sai dai tsoronsa da yake daram cikin ranta. Cinta da shanta ya canza ga baki ɗaya saboda cimar da take ci yanzu safe rana dare har ya zamto yanzu ma ita ce ke kawo musu abinci cikin gidan. Don kuwa sosai su iya Talatu ke jangarar su. Baban ma da ya ga dai cutar yawa za ta yi masa idan an kawo wani lokacin, shi ke karɓewa ya cinye ya hana su. Yana cewa ai kullum su ke ci, yau dai rabonsa ne shi kaɗai. Lura da bata iya ci bata ba babanta ba, ya sa kawai ya yi siyayyar abinci jibgi guda, ya siyo da ƙaton risho, ya sa sunanu suka kawo. Buhun shinkafa ɗaya da katon ɗin makaroni da spaghetti, sai galan na man gyaɗa da manja, sai su tarkacen magi da su ashana har ma da su omo da sabulu. Sosai iya Talatu ta buɗe baki da hanci tana kallon kayan abincin lokacin da ake shiga da su ɗakinsa. Ta sake numfashi mai shegen ƙarfi tana kallon dattiya da ke shigowa gidan yana waiwayen sauran gidan da ake shigo da kayan. Saura kaɗan ya faɗa cikin drum ɗin ruwa, sai da Talatu ta riƙo rigarsa tana cewa, "Yi a hankali kar ka karye mu cinye kayan kana kwance."
Fisge rigarsa yana mata mugun kallo, ya ce, ke kuma shine baƙin cikin ki kar a ci kayan da ni? To ina ga dai ai ba dan ni ba da ba za ki ci ba ke ma. Tunda da ban yi masa auren ba, zai siyo ne ya kawo har ki ci ke ɗin mai bakin cin? Au, yanzu kuma alfaharin auren kake yi saboda ganin buhun 'yar gote? To mu dai kam ai dama mun san arziki yanzu za mu fara cinsa. Duk uwar dukiyar da Dikko ke lauda masa yanzu kam ci za mu yi musamman ne. Ke, ba na son zaƙewa Talatu, wallahi ki kiyaye ni. Kallon su Zainab ta yi cikin takaici, ta ce dan Allah baba kar ku fara faɗa tun yanzu akan arzikin da ko samunsa ba a yi ba tukuna. Fusgar iska ya yi, ya sake ficewa yana hura hanci. Duk da cikin ransa ya ji ɗan dama-dama na ganin garar da zai kwasa a kwanakin nan, musamman ma da idanuwansa suka ƙillo masa kirat ɗin ƙwai da doya da dankalin turawa. Ji yayi wata 'yar dariya na neman suɓuce masa. Ya ɗauke kai tare da tamke fuska ya fice yana cewa wannan 'yar baƙin cikin ba ta son na ci wannan kayan. Ai wallahi sai dai kowa ya rasa muguwar tsohuwa. Cikin ɗakin suka shigar da abincin, suka jera inda ya ce a ajiye suka fice. Har ta rufo ɗakin za ta shiga cikin gida, Nanu ya dawo riƙe da wata ledar ya miƙa mata ya ce sarki ya ce ki yi abinci. Karɓa ta yi ta yau cikin gida, Zainab ta yi saurin karɓar ledar, tare da buɗewa ta zaro ido ganin naman kaji ne masu ƙanƙara da kayan miya. Wata gudar jin daɗi iya Talatu ta saki, tare da miƙewa ta sauke tukunyar tuwon gari da ta yi niyyar dafawa tana cewa yau dai Allah ya yi wahala ta ƙare, zan fara ci daga zaki kuma daga ‘ya'ya. Ita dai Nadiya babu wani dogon farin ciki ko murna a tare da ita, saboda ita tsoron kar ta dafa ta yi masa ba daidai ba, duk da dai ta iya girki sosai tunda ita ke yin na gidan tun bata kai haka ba. Jiki sanye ta fara wanke kayan miyar da naman, Zainab kuma ta haɗa rishon ta zuba kalanzir da aka kawo da shi cike da galan. Iya Talatu ɗaki ta shiga ta ɗauko mata tukunyoyinta guda biyu sabbi da ta siya mata na aurenta da Bello da ba a yi ba. Ta miƙa mata tare da kula mai guda uku da plate biyu, sai kofi uku da cokali biyar, duka sabbi. Sai dai ba wai masu tsada ba ne, kawai dai babu laifi. Zainab ba wata gwanar aiki ba ce, sai dai firar da take taya Nadiyar da shi har ta gama abincin. Tuwo ta yi na shinkafa da miyar busasshen kuɓewa, da ta ji naman kaji, gidan har wani ƙamshi yake yi har maƙota. Dattiya da ya fesa wa Idi suka kasa suka tsare a majalisarsu ta dattijan anguwa, suna jiran dare ya yi su je su ci banza, don kuwa shi ma Idi cewa ya yi wallahi daga yau tare da dattiyan za su riƙa ci, tunda ai tare suke shan wuyarsa idan ya tashi rashin mutuncinsa a kansu. A sabuwar kula Zainab ta ɗibar wa zakin, komai aka goge aka kai masa ɗaki tare da plates ɗin da sabbin cups ɗinta. Iya Talatu har na ɗumame ta ɗiba a ƙaton kwanonta, ta yi shigewar ta ɗaki. Babansu ma cika masa wata tsohuwar kula suka yi, kafin suka zauna suka ci nasu Zainab ta bar gurin. Ita kuma ta ɗauki rishon ta shigar ɗakinta tare da galan ɗin keron. Ta fito ta tattara gurin ta share gidan tas, ta koma ta sharo ɗakinsu, ta zo ta ɗebi ruwa ta shiga wanka. Tana fitowa ta yi alwala ta nufi ɗaki, komai bata shafa ba. Bayan spray ɗin da ya siyo mata, wanda shi ma ya kusa ƙarewa. Ta saka bra, sai ta mai da zaninta iya ƙugu, ta fara neman rigar da za ta saka. Sai kawai ta ji shigowarsa gashi akwai nepa. A rikice ta miƙe tsaye jikinta na rawa saboda tsananin kunya da fargabar yadda take ɗin. Haka bra ɗinta da ta ɗan yi mata kaɗan, ƙirjinta sun fito ta gaban idanuwansa suka sauka, a take ɗauke kai yana ɗaure fuska, musamman da ya ji maƙoshinsa ya wuna neman ƙin wucewa. Hijab ta fisga da sauri ta saka tare da durƙusawa ta ɗauki rigar da ke daman kayanta kawai ta fara ƙoƙarin zurawa. Zama ya bakin katifa tare da kunna wayarsa yana latsawa, sai kawai ya ga ya ma rasa mai zai yi. Ya miƙe tare da sakin tsaki ya yi wurgi da wayar yana cewa ke bani abinci. Ajiye hijabinta ta yi bayan ta gama ta saka doguwar rigar bacci har ƙasa mai kauri, ta nufi kololin ta kawo gabansa tare da plate da spoon. Ko da ya ga tuwo ne bai wani damu ba, don dama shi ba zai iya tuna yaushe rabon da ya ci tuwo ba a rayuwarsa tun bayan rasuwar mahaifiyarsa. Sanin baya mugun ci ya sa ta zuba masa daidai yadda ta saba ta miƙa masa. Ba laifi ya ji daɗin abincin, sai dai san baya son yaji ko kaɗan. Can ƙasan maƙoshi ya ce kar ki ƙara saka yaji a abinci wawuyar yarinya kawai. Ruwa ɗaya ta ɗauko ta kawo masa ta tayar da sallar magariba da aka yi tun ɗazu. Tana gama sallah ta tattara gurin ta fita da kayan ta kai tsohon ɗakinta inda ta ajiye risho. Ko da ta dawo yana kwanciya rufe idanuwansa kamar mai bacci, sai kawai ta zauna ita ma tana shafawa kafafunta mai saboda akwai sanyi sosai. Su dattiya kuwa, ko da suka zauna cin abinci babu wanda bai washe dukkanin haƙoran da Allah ya yi masa ba, shi da Malam Idi. Saboda farin ciki Malam Idi ya ce yaushe rabo?
Cinyar kaza Dattijo ya kai baki yana cewa, "Eh, ai wahalar mu ce za mu rage a nan, tunda Allah ne kawai ya san iya hasarar da ya goga mana." Malam Idi da kunnuwansa suka yi wata rawar daɗin miyar da naman, ya ce, "Wallahi mu dai wannan abu gwara da aka yi, wata ƙarar ma sai abu ya yi nisa, ƙila ma fa a yi maka sarkin maroƙa, ka gani kuma mataimakinka ko?" Wani murmushin jin daɗi Dattijon ya yi, yana cewa, "Ranar da aka min wannan sarautar ai kai ma ka san ban da wani mataimaki bayan kai." Iya Talatu da ke jinsu a tsakiyar gidan ta ce, "Allah dai ya shirya wa'innan masu mutuwar zuciyar." Washe gari tun da wuri ta tashi ta hau aikin gidan, ta ɗora ruwan zafi ta cika masa flax, ta dawo ta hau aikin yi masa breakfast, lokacin yana ciki yana motsa jikin da ya saba. Doya ta soya masa da ƙwai, wanda Zainab ce take ƙara nuna mata yadda ake yi, har suka gama. Ta ɗibar masa nasa ta kai masa lokacin yana gurin wanka. Tana cikin gyaran ɗakin ya shigo, tana gamawa ta fice don zuwa wanke-wanke. Yana gama cin abinci ya fita. Sai bayan azahar ta samu ayyuka suka rage mata. Ta yi wanka ta yi sallah ko hutawa ba ta yi ba. Iya Talatu ta kira ta suka hau wani aikin. Da daddare ko da ta kwanta, jikinta har wani ciwo yake yi saboda wahala. Dan aiki kam ya yi mata yawa fiye da dacen. Duniya sabuwa aka buɗe a cikin gidan, saboda cima kam yanzu an samu safe, rana, dare kuma lafiyayyen abinci suke ci. Wani lokacin sai yana jin takaicin yadda tun farko baya ba su abinci, tunda yana da halin haka. Wataƙila ma hakan da tuni ya sa kawun ya daina yawon tazubar ɗinsa. Dattijo kuwa, yanzu da aka buɗe jin daɗi sabo, duk inda yake lokacin cin abinci na yi, to yana gida. Don kuwa yanzu wani lokacin idan ya ci ya ji ya yi nak, har wata kasalar fita yawon maula yake yi. Sai ya yi zamansa yana shan iska yana sakatar haƙori cikin wata irin isa yana hura hanci. Zainab ma ba laifi ta ɗan rage yawo, saboda ganin kusan abin da take wa yawon yanzu suna samu a gidansu. Don dama yunwa ce ke sa ta yawon, ba ta nan ba ta can. Nadiya kuwa yanzu ta fara zama abin tausayi, saboda duk wata wahala tana cikinta, don kaf gidan aikinsu su ci su ƙoshi ne kawai, duk wata wahala ta gidan ita ke yi. Ko cokali babu mai iya ɗagawa, sai ita ce ke yi. Gashi sanyi ya shigo sosai, sai abin ya fara taɓa ta, don kuwa kumburi ta fara yi saboda sanyi da ya yi mata mummunan kamu. Yatsar ƙafafunta har wani yankewa suka yi saboda aikin ruwa da sanyi. Gashi bikin Yaya Ɗahiru ya zo, sosai ake hidimar biki a gidan. Sai abun ya ninkar mata, ko zama ba ta yi idan gari ya waye. Sai dare idan ta kwanta ta yi ta juye-juye saboda ciwon jiki da ƙirji. Yana lura da ita duk baƙar wahalar da take sha. Idan ta zo da daddare tana ta murƙususu sai abin ya rinƙa kular da shi, amma dai ya ƙyale ya ƙi mata magana. Abin da ya ba wa kowa mamaki shine kayan da ya ɗinka mata a ɗinkensu masu ‘yar tsada, har kala biyar waɗanda aka ɗinko daidai jikinta. Har Zainab na tsokanarta da cewa, "Lallai Yaya Zaki, har hannuwansa sun haddace girman komai na jikinki?" Rintse ido ta yi da sauri tare da barin gurin. Zainab ɗin tana saka kayan cikin kayanta, suka fito tana ci gaba da tsokanarta. Ranar da aka yi biki, a ranar da daddare kasa bacci ta yi, ta fara juye-juye dafe da ƙirjinta tana hawaye cikin tsananin azaba. Ga tarin da take yi mai tsananin zafi a maƙoshinta, wanda shi yasa ta fara yi kamar za ta fice hayyacinta. Jin nishinta da motsin da ta daina ya sa shi ɗaukar wayarsa ya kunna fitila ya haska ta. A miƙe take jikinta ga baki ɗaya ya sake, ta daina motsi, sai bakinta da ke buɗewa alamar tana son jan numfashi amma ta kasa. Ajiyewar ya yi lokaci guda ya isa gurinta tare da ciro ta da sauri ya ɗora kan katifa. Yana kiran sunanta tare da ɗan jijjiga fuskarta, yana kallonta cikin tashin hankali, sai dai yana ƙoƙarin dannewa. Sakewa jikinta ya ƙara sayi, numfashinta ya tsaya cak, wannan karon da ƙarfi ya girgiza ta, amma sam ta riga ta sume bata san yana yi ba. Bai tsaya komai ba ya ɗauke ta tare da wayarsa da kiɗin mota da ATM, ya fito yana kallon fuskarta, yana ji kamar zuciyarsa za ta buga. Ƙafa ya sa ya yi wa ƙyauren fita gida shuri ɗaya. Take ƙofar ta buɗe ya fice, bai ko tsaya neman su Nanu ba, ya nufi motarsu da ke fake gurin masallaci, ya buɗe da hannu ɗaya ya saka ta. Yana ƙoƙarin shiga ne Nanu ya fito riƙe da fitila da wata sharɓeɓiyar adda, tana ƙyalli cikin duhun saboda motsin da ya jiyo. Ganin mutum na ƙoƙarin shiga motarsu ya sa ya dalla fitila, ga mamakinsa ya ga Zaki da sauri ya ƙaraso yana cewa, "Sarki, matsala ce?" Ba tare da ya kalle sa ba ya fara ƙoƙarin shiga motar. Nanu ya yi saurin cewa, "Sarki, ka wani ja kamar zai fi, sai ka kula da ita a bayan." Miƙa masa ki yayi saboda baya son doguwar hayaniyar da za ta tayar da mutane. Suka bar wurin suna hawa titi, Nanu ya bata wata irin wuta na mugun gudu.
Dattijo da ya ji an yi wa ƙofar gidan mugun bugu cikin bacci ya yi mugun zabura tare da lalubar fitilarsa, yana ƙoƙarin kunnawa amma ta ƙi kunnuwa. A hankali ya miƙe tsaye tare da nufar ƙofa yana tafiya a hankali. Buɗe ƙofar ɗakin ya fito yana bin bango, a take ƙirjinsa ya yi mugun bugawa lokacin da ya hango ƙofar gidan a wangale. Wani mugun zufa ne ya karyo masa, ya dawo ɗaki da sauri ƙafafuwansa na mugun rawa, ya sa wa ƙofar ɗakin sakata ya fara lalubar inda Talatu take. Da ɗan ƙarfi ya buga ƙafarta, ta zabura tana cewa wayyo Allah, inna lillahi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.